Yadda ake haɗa maganin karya asiri a wannan bidiyo za mu koyar da shi insha Allah. Abu na farko shine ka samu ganyen magarya, shine sidir. Ka samu guda bakwai ɗanyensa, sai ka samu dutse sai ka dandaka haka, ka dandake su, ka tabbatar sun dandaku, sai ka ainihin wato samu ruwa mai kyau. Ku kiyaye, ruwa mai kyau, musamman mafi inganci jama'a ka samu Zamzam. Sai sa na zo mana da wannan Zamzam ɗin don na ainihin yi mana misali. Ka samu Zamzam, ka ainihin wato zuba shi a ainihin abunka. In ka zuba ɗan baho irin wannan, ko in ce roba irin wannan, sai ka ainihin samu wannan ganyen da ka daddaka, sai ka zuba shi a ciki, sai ka garwaya, ka garwaya, ka garwaya, ka garwaya. In ka ga ya fara irin wannan kumfa kumfan, to tabbas ya kama jikinsa kenan. To wannan shine mataki na farko da za ka yi. Sai kuma ayoyin Alkur'ani wadda za a zo a saka a ciki insha Allah. Da haka ɗan uwa mai kallo da saurare, kafin ka gama sauraron wannan, ka tura ma 'yan uwa musulmi don su amfana. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu akan lada baki ɗaya, da mu da wanda suka yaɗa wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa musulmi. Manufan yin wannan bidiyo shine a daina zuwa wurin bokaye, an maka asiri ka je gun boka ya warware maka asiri, bai halarta ba. Ka karanta littafin As-Sarimul Battar wadda yake gabana, malam ya tabbatar da haramun ne wani ya yi asiri a je wurin wani kuma wani ya je zai warware asiri. Da haka jama'a, gashi nan za mu koyar da ku yadda za ku bi ku karya abinku kyauta insha Allah. Game da na faɗi a samu Zamzam, in baka san yadda za ka samu Zamzam mai kyau ba, akwai shagon da na sani suna sai da Zamzam. Bari in baka lamban su ta WhatsApp sai ka yi musu magana insha Allah. Lamban su ta WhatsApp shine 081 12 39 8644. Suna sai da Zamzam mai kyau. Za ka samu Zamzam a Kaduna suke insha Allah. In kai musu magana a WhatsApp za ka ji bayani. Ka yi magana a WhatsApp shine garanti inda ake samun su. Zamzam mai kyau insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya kai ku lafiya. Da haka jama'a, aka samu ruwa aka zuba aka garwaya kamar yadda na faɗi. In baka samu ruwan Zamzam ba, ba lalle sai da Zamzam ba, ka samu ruwan famfon ka mai kyau kawai ka zuba. In baka samu Zamzam ba, ba lalle ba, amma an fi so da Zamzam ne. Saboda shi kanshi Zamzam ɗin kai ka san akwai abin nan a cikin shi, akwai abubuwa na magani da yawa. So don haka dai a taƙaice dai duk wanda ka samu ka zuba, ka garwaye wannan ganyen ainihin magarya. Idan ganyen magaryan ma baka samu wato busasshe ba, za ka iya yin amfani da ɗanye. Sorry, in baka samu ɗanye ba, za ka iya amfani da busasshe. To ko ɗanyen ko busasshen aka garwaya aka tabbatar, to ga ayoyin da za a saka a ciki insha Allah. Aya ta farko, ko kuma in ce sura ta farko, shine Suratul Fatiha. Za a karanta Suratul Fatiha haka a cikin ruwan nan, yana dukan ruwan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. A karanta shi, sautin yana dukan ruwan, sautin Alƙur'anin yana dukan ruwan. Ina fatan an fahimta da kyau ko jama'a. Da haka wannan shine abin da ya dace dangane da wannan. So bayan an karanta Suratul Fatiha gaba ɗaya a cikinta, abu na gaba shine jama'a, kamar yadda gashi nan, sai a karanta wato ainihin abin da ya zo a ainihin wato cikin Suratul Bakara. Wannan aya ta wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yu'allimuna nasa sihir. Wannan ayan za a karanta ta tun daga farkonta har ƙarshenta a cikin wannan ruwan. To bayan wannan kuma abu na gaba wadda za a yi shine wato za a zo a ainihin wato karanta a cikin nan ma Suratul Bakara ne jama'a, a Ayatul Kursi. Ba wanda bai iya Ayatul Kursi ba. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ita ma za a zo a karanta ta, ma'ana ana karantawa yana dukan ruwa ɗin gaba ɗayansa kenan insha Allah. A aya ta gaba da za a karanta shine Amanar Rasul. Wannan ma ba musulmin da bai iya Amanar Rasul ba. Za a karanta Amanar Rasul gaba ɗayanta. A samu wanda ya iya karatun Alkur'ani sosai da tajwidi da abubuwa da wanda ya bayyana ya iya Alkur'ani, to shine ya fi dacewa ainihin yi wannan karatun jama'a. Abu na gaba da za a karanta shine za mu shiga ainihin wato cikin Suratul A'raf daga kan aya ta 100 da ainihin 17 zuwa kan aya ta ɗari da ainihin wato zuwa kan aya ta 122. Ma'ana zai kama daga kan wa auhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma ya'fikun fa waqa'a al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun fa ghulibu hunalika wanqalabu sagirin. Sai ka ce wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin. Ina fatan an gane, a karanta har zuwa nan, har zuwa inda Allah yake cewa Rabbi Musa wa Harun.
Ina fatan an gane, shine za a tsaya akan daidai nan. Sai a je sura ta gaba, shine wato ainihin Yunus. Sai a karanta ita kuma daga kan wato ƙala Musa ma ji'tum bihi sihiru inna Allaha sayubtilu. Yawwa, daidai kan nan inna Allaha sayubtilu nan, mai karantawa sai ya tsaya ya maimaita wannan inna Allaha sayubtilu kamar sau bakwai. Kana maimaita kana cewa
inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu.
Haka kai ta maimaita sau bakwai tukunna, sai ka wuce ainihin ayan kai tsaye, sai ka ce inna Allaha sayubtilu, inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin. Ina fatan an fahimta da kyau. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. To zaka karanta wannan har zuwa kan wa yuhiqqullahu al-haqqa bi kalimatihi walau karihal mujrimun. Ina fatan an gane. To iya waɗannan ayoyi guda biyu da na jawo su cikin Yunus, to su ne za a karanta. Sai kuma a zo a ainihin wato karanta a cikin Taha, daga inda Allah yake cewa inna ma sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. To iya wannan ayan kaɗai za a karanta. Ina fatan an gane. To amma ita ma san samu a maimaita ta sau bakwai, sau bakwai, sai a wuce kai tsaye. Za mu je ainihin wato abu na kusa da ƙarshe da za a karanta. Abu na kusa da ƙarshe shine ga sunan surori ne guda biyu. Amma kafin mu je kansu jama'a, ina da sanarwa mai matuƙar muhimmanci zuwa ga 'yan uwa musulmi dangane da ainihin islamiyyar mu ta online wadda muka buɗe ga wadda suke buƙata. Ana koyar da addini, Qur'an, hadis, fiqh, koyon baƙi, komai zaka koya daga inda kake ta WhatsApp. Jama'a, ga lambar mu ta WhatsApp ga wadda suke buƙata: 090 80 99 69 81. Wannan lamba ta WhatsApp jama'a tawa ce. Da haka duk wanda yake buƙatar shiga makaranta sai ya yi magana. 090, sai ka saka 80 99 69 81 domin shiga ainihin islamiyyar mu ta online. Allah maɗaukakin sarki ya kawo ku lafiya. Jama'a, abu na ƙarshe da za a karanta a cikin wannan ruwa shine wato wannan sura ta Ikhlas, Qul huwallahu ahad, gaba ɗayanta. Bayan an karanta ta, sai a zo a ainihin karanta wannan sura mai suna ainihin Suratun Nas. Qul a'udhu Falaq, sorry jama'a, Falaq za a karanta. Qul a'udhu birabbil falaq. Daga nan kuma sai a zo a karanta Nasi kenan insha Allah. To waɗannan su ne ƙarshen abin da za a karanta a cikin ruwan. To bayan wannan kuma abin da zai biyo baya shine sai a ɗauki ruwan sai a je a yi wanka da shi. Amma a kiyaye jama'a, ka yi wanka da ruwan a inda yake wuri ne mai tsafta, ba wai wuri ba ne wanda yake mai ƙazanta. Sannan kafin ka fara wankan ka saka niyyar cewa kana fatan Allah ya warware sihiri a jikinka. In kana da tabbaci kai tsaye, in kuma baka da tabbaci sai ka ce in ma'ana ka dai raya haka a cikin zuciyarka, fatan Allah ya warware matsala. Ina fatan an fahimta. Da haka jama'a, daina zuwa wurin boka. Wannan shine abin da ya tabbata insha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu daga ainihin sharrin bokaye da makamantansu. Jama'a, daga ƙarshe sai a je a yi wanka da shi. San samu ka yi haka kamar sau uku ko sau bakwai ma san samu. Ka yi haka sau bakwai, za ka ga ruwan sai a ɗan maka shi da yawa. Kamar wannan bare ma wanka bakwai ba. To san samu duk rana ɗaya kenan a samu wani yaro wanda ya iya karatun Alkur'ani sosai, duk rana ya dinga zuwa yana karanta ma, yana ma wannan abun. Kana yin wankan ka da shi ka gani. In Allah, wannan fa mujarrabun ne, an gwada shi ne, an tabbatar jama'a. Mu ɗin nan mun tabbatar da kake kallon mu. Ka je ka gwada wallahi. Allah maɗaukakin sarki ya warware mana dukkanin abin da yake damun mu. Jama'a, bayan wannan wanka da za ka yi shi kenan. Da haka wannan bidiyo ya zo ƙarshe da wannan muke.